Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 43. A nan ya dawo ya same ta tana kuka da addu'a. Ya zauna a gefenta suka ƙarasa tare, sannan ya kuma bata baki akan ta ci gaba da haƙuri da rayuwa. Daga hira ya dawo da maganar rama cizo. Ta soma ba shi haƙuri, ya ce bai san zance ba. Daga baya ya ce, nuna min inda ba kya so a jikinki sai na rama a nan. Gaskiya ina son ko'ina. Dariyar mugunta yake mata don ya ga tsoro take ji. To bari na sauƙaƙa miki. Rinƙa nuna min inda kika fi so, duk inda kika bari ƙarshe shi ne ba kya so ɗin. Sai ki bar min na yi da yadda na ga dama. Asma'u ta hau tunani, ga shi ya ƙure ta a kan gado. Duk inda ta san ana jin zafin cizo ta fara lissafawa a cikin zuciyarta. Ya ce ita yake jira, ta ce to bakina na fi so. Kwal Ishaq ya ɗan ɓata rai. Ni kuma nan ne ba na so sosai a jikinki. Kin ga sai na rama a nan, ba sai mun yi nisa ba. Daga nan bai bari ta motsa ba bare ta gudu. Shi ya fara tashi wurin 10 ya kalle ta. Bacci take yi sosai. Kicin ya shiga wanda ya cika sto ɗin da kayan abinci tun kafin a kawo gara. Sauran ƙananan abubuwan da mace ke buƙata na kicin ya ba wa Safiya ƙanwarsa kuɗi, ya ce ta tabbatar idan an gama jere ta siyo su ta ajiye. Ai kuwa ta siyo su ƙwai, kayan miya da 'yan tarkacen da ba a rasa ba. Duk ta ajiye a inda ya kamata tun jiya. Su Shema'u ta tarar suna ƙarasa aiki lokacin da ta kawo kayan. Ya duba ya samu abubuwan da yake buƙata ya fito da su. Addu'a yake kada Asma'u ta tashi sai ya gama komai. Ya daɗe da koyon girki a wajen Hajiyarsu. Ko ta kore shi daga kicin sai ya dawo ya ce taya ta zai yi. Ita tana haka saboda namiji ne kuma ɗan fari, shi kuwa ko a jikinsa. Har babansu ya ce ta rabu da shi. Ga amfanin koyon girkin ya zo. Da Asma'u idon ta biyu ƙila ta yi masa dariya ko kuma ta hana shi. Wata hira da suka taɓa yi ta faɗa masa abin da ta fi son ci da safe ya tuna. A lokacin dama tunaninsa ya yi mata shi ranar farkon aurensu. Tana can tana baccin gajiya ya dafa musu indomi da attaruhu, albasa da carrot yadda ta ce tana so. Ya dafa ƙwai ya yanka a gefe da cucumber, sannan ya haɗa musu tea a cups ya zuba a tire. Shi kaɗai yake murmushi har ya je ɗakin. Tana nan inda ya bar ta. Ajiye tire ɗin ya yi ya zauna kusa da ita, ya janyo ta jikinsa. Ta buɗe ido kenan za ta yi magana ta kula da agogo. 11 har da rabi. Ta zaro ido tana ƙoƙarin tashi. Subhanallahi, haka na yi ta bacci? Ka daɗe da tashi ko? Ko breakfast ban haɗa maka ba, ban san wane irin bacci na yi yau ba. Duk ta damu. Ko kaɗan ba haka ta so ba. Amare da take jin labari sun riga mazansu tashi sun haɗa musu abinci, ita gashi rana ta fito tana bacci. Zaunar da ita ya sake yi. Duk kin wani tada hankali kamar wacce ta yi laifi. Bacci kuma ai dole ki, ko kin manta baki samu damar yi ba jiya. Asma'u ta ji kunya. Duk inda zai ɗauko maganar da za ta kunyata ta ya iya. Ta sake yunƙurin tashi sai ta ga tire ɗin abincin har tururi yake. Sai lokacin ta farga da ƙamshin da ke tashi ta ji cikin tana kukan yunwa. Idonta ne ya ciko da ƙwalla da ta ga yacce ya tsara komai kamar ba hirarsu ne sati ɗaya kafin biki ba. Faɗawa ta yi jikinsa. Ji ƙamshina, na gode. Tana jin wani sabon sonsa a ranta. Wannan farin cikin yake son gani daga gare ta kuma ya samu. Ki je ki yi brush kada ya yi sanyi. Idan kuma godiyar za ki yi zan ba ki goyon baya. Kin san ana son yawan godiya. Yana magana yana ɗaga mata gira, ta tashi da sauri tana dariya ta shige toilet. Kafin ta fito wayarsa ta soma ƙara. Ya ɗauka duk ganin mai gadinsa ne. Sa baƙi ne suka zo har mota biyu, na buɗe musu? Kwal Ishaq ya ji kamar ya fita ya kore su ko su waye. Shi fa yana mamakin wannan ɗabi'ar ta Hausanmu. A yi komai na hidimar biki da mace wai amma gari na wayewa sai su zo ganin amarya ko ganin gulma kamar yacce yake kiran ziyarar. Ai dai a bari ko azahar a yi. Amma yanzu ko 12 ba ta yi ba a ce an zo gidan sababbin aure, ai ba a so zaman lafiya ba. Bare a lokaci irin wannan da ya gama tsara yacce zai kasance idan sun ci abinci da amaryarsa. Ina fata ba a gabansu ka kira ni ba. Isa, ina daga ciki ne. Rai a ɓace ya ce to ka fita ka ce wayata a kashe take kuma na yi umarni kada ka buɗe sai da izinina. Ya ajiye wayar da ya ji Asma'u za ta fito. A kan gadon suka ci duk kunyarta ta ijiye a gefe suna ba wa juna a baki. Yacce ya kyautata mata ita ma haka take ƙoƙarin yi masa. Shaf ya manta da batun baƙi sai da Asma'u ta fita kicin za ta mayar da kwanukan. Hajiya ta kira shi. Ko gaisuwarsa bata amsa ba ta fara faɗa akan lalle ya sa a buɗe gate ga baƙi nan 'yan uwansu ne da wasu daga gidan su Asma'u. Duk sun haɗu a bakin gate mai gadi ya ƙi buɗewa. Ba a san ransa ba ya ce to tare da bata haƙuri. Da Asma'u ta dawo ta ce masa za ta je ta yi wanka. Na zo mu yi tare? Ta fito da manyan idanuwanta. Rufa min asiri. Ni ne sirrin naki matar Jiƙamshi. Ba kya buƙatar rufe min komai. Ki je ki yi amma idan kika daɗe za ki gan ni.
Ta fita shi kuma ya yi waje daga shi sai dogon wando da jallabiya. Ba zai faɗa mata da baki ba, ya san ruɗewa za ta yi ta fara komai na gurguje. Abin da ba ya so kenan, shi ya sa ya ƙyale ta ma ta yi wankan. Bayan ya ba wa mai gadi umarnin ya buɗe musu, ya buɗe ƙofar falon ya koma ciki. 'Yan uwansu ne na Jiƙamshi masu komawa a ranar, sai na Asma'u 'yan Wushishi. Su ke fitowa yayin da bayan sun shigo an fara hayaniya ana ta gaisawa, wasu suna ina amarya take. Ai suna ganin su har 'yan uwan nasa kunya sosai ta kama su, domin kana ganin su za ka san bai daɗe da tashi ba. Ya yi murmushin ƙeta ganin duk sun daburce da ganin su, a haka suka gaisa. Manyan cikinsu ma sun ji kunya. A ransa ya ce gobe ma ku sake zuwa kallon ƙwaƙwaf. Basarwa ya ce tana shiryawa ne, bari na kirawo ta. Kafin ya ƙarasa shigewa kwarido ɗin ya soma jin suna ƙus-ƙus, ana cewa dama ba yanzu suka zo ba sai an jima. Ɗakin Asma'u ya shiga tana ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarta. Ku yi haƙuri. Wannan ɗan iskan ne ya ban dariya. Duk yanda aka yi da ɗan shot ya fito masu ko. Kai maza mutanenmu, Allah ya sa mu dace. Ɗakin Asma'u ya shiga tana ƙoƙarin zuge zip ɗin riga. Tana ganin sa ta juya kada ya ga bayan ya shigo ya rungume ta ya zuge mata zip ɗin ya ce, "Sarkin kunya, kin gama shiryawa? Muna da baƙi a falo." A ruɗe ta ce, "Baƙi kuma yaushe suka zo? Ban duba kicin ɗin ba ko akwai wani abu mai sanyi da za mu ba wa baƙi." Tunanin yacce za ta yi ta soma. Dama ransa ya ɓaci da zuwan baƙin, ganin ta yanzu ya sa ya ɗan manta. Ga shi yanzu duk an ruɗa masa mata. Ita ma ba ta gama sanin kan gidan ba an zo mata mutane sun fi 10. Shi ya sa tun ɗazu da suka zo na ce kada a buɗe gate ɗin. Sun daɗe da zuwa? Me ya sa ka ce kada a buɗe yanzu sai a ce laifina ne? A zatonsa za ta ji daɗin yacce ya yi, bai san mu mata mun saba da irin wannan baƙin na bayan kai amarya ba. Idan ba a yi sa'a ba ma ƙawayenta ke zuwa jin ya aka kwana. Amarya mai bakin aku ta yi ta bayani dalla-dalla. Gani ya duk ta damu da baƙin da ba ta san ko su waye ba ya ce, "Na yi miki gwaninta shi ne kike ɓata rai, to ki je wurinsu, ina ɗaki idan kun gama." Asma'u ta ji wani iri. Maganarsa ce kaɗai ta sanar da ita ransa ya ɓaci. Ya juya zai fita ta riƙo hannunsa, "Ka yi haƙuri Jiƙamshina." Ya ɗan yi murmushi, "Babu komai. Akwai lemu a firij kuma ina jin da kek, sai ki ba su." Fita ya yi ya bar ta ta rasa yacce za ta yi. Ga shi ya yi fushi sannan ga baƙin da idan ba ta je ba za su tafi da ita a baki. Haka ta yafa mayafi ta fita wurinsu. Su a takure, ango ya ba su kunya, ita kuma ta kasa sakin jiki saboda kunyar an shanya su a waje. Ga Jiƙamshinta yana fushi. Ba su daɗe ba suka tafi, ko irin leƙen gidan amarya ba su yi ba tunda an san yana gidan. Suna tafiya ta koma ɗakinta ta canza kaya zuwa wasu riga da siket da suka fiddo da jikinta sosai. Ta sha turare da kwalliya ta tafi ba wa angonta haƙuri. Zaune ta same shi a kan wata doguwar kujera ta ɗakin ya gama shiryawa yana waya, da alama Mami ce. Tunda Asma'u ta shigo ya ganta da kwalliya da ƙamshin da take zubawa ya nemi fushinsa ya rasa. Hannu ya miƙa mata alamun ta ƙaraso. Tana ji ya sallami Mami ya dube ta yana murmushi. Ta ce tana jin daɗi tun kafin na ba da haƙurin. Ganinki ya kori fushin, amma ki sani ba zan yarda da baƙin nan ba. Sati 2 kawai aka bani a wurin aiki, ba zan yi sharing ɗinsu da baƙin nan ba. An jima za mu haɗa kaya, gobe insha Allahu za mu je Yankari Game Reserve. Ta sunkuyar da kai ta ƙara ba shi haƙuri sannan ta ce ko na je na fara haɗa kayan yanzu? Ya ja hancinta, yanzu kuma ai lokacina ne ranki ya daɗe. Baƙin da suka zo daga gidan Hajiya suna zuwa gida suka shiga ba da labarin abin da suka gani, wata har cewa ta yi tana jin tashin su kenan daga bacci. Manyan cikinsu dai sai ƙorafi da mita. Hajiya ta yi shiru ba ta iya cewa komai ba, tunda da suka ce za su je ta yi tunanin zuwan nasu ya yi wuri. To amma tana gudun magana a ce ta yi rashin kunya tunda ɗan fari ne ko ta goyi bayan nata. Da suka yi mata wayar an ƙi buɗe gate ma a ranta sai da ta ce in dai shi ne Ishaq kaɗan suka gani. Ga shi wata zuga guda sun sake tafiya har da Mami bata san yacce za su kwashe ba. A gidan Umma ma haka abin yake. An ce ango ya fito da jallabiya sannan amarya ita ma da alama dai ta yi wanka amma fuskar ta ko hoda da kwalli babu. Da gani bata daɗe da tashi ba. Amaren zamani ba su da kunya. Suna ta mayar da zance Umma na jin su. Anty Bintu tana kusa da ita ta ce mata, sai da na ce zan hana su zuwa kika ƙi ai. Ga shi nan na san wannan labarin har Wushishi. Hajjo ta fito falon ta ce yaron nan ya yi min daidai. Ina ce abin da kuka je gani kenan. Yaya amarya da ango suka kwana ko to ai kun gane wa idanuwanku. Dama yacce nake ganin yaron nan abin da ya fi haka ma za ku gani. Wata dattijuwa cikinsu ta ce haba Hajjo, kin san fa a al'adar Hausa dai an saba da zuwa gidan amarya washegari. Kamata ya a ce ya ma fita yacce za mu ɗan sake mu zaga gidan.
Hajji ta ce ai sai ku koma ku ga abin da ba ku gani ba. Anty Binta ta fashe da dariya don ta fuskanci dama tun da suka fara shirin zuwa ranta bai so ba. A ra'ayin Kwal Ishaq a ranar fita masallaci ce kawai za ta kai shi waje. Sai ga shi tun ba a je ko ina ba 'yan ganin amarya suna shigar masa hanci domin bayan ya dawo daga sallar azahar yana shigowa gida ya ji tsayuwar mota. Abin ma sai ya so ba shi dariya. Ya ga alama da biyu baƙin nan suke zuwa. Gobe in sun zo sai su ga gidan su koma, ya faɗa a ransa. Ciki ya shige ya samu Asma'u tana kicin a tsaye tana kallon sama kamar mai tunani. Ya shigo yana kallon ta. Ɗazu da ta zo ba da haƙuri ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba, amma yanzu sai ya kula har ta fi kyau. Ta jiyo tana sunkuyar da kai. Shi ba shi da aiki sai na kallon ta ne. Ga shi kayan nata ba a cewa komai. Suna cikin wanda ta yi niyyar sawa bayan kamar sati 2 da aure lokacin an ƙara sabawa. To zuwan baƙi sun sa ango fushi dole a bashi haƙuri. A yanzu haka so take ta ɗan je daga gabansa ta yi masa sannu da zuwa sai kuma ta ji kunyar kallon nasa. Ya haɗa hannunsa a ƙirji yana jingine da bango. Me yasa ba na gajiya da kallon ki matar Jiƙamshi? Ta yi murmushi sosai. Ni ma tambayar da zan maka kenan. Ya soma matsowa gabanta. Bari na zo na faɗa miki dalilin. Yana kai hannu zai kamo ta suka ji sallamar mata. Asma'u har ɗan tsorata ta ta ce masa ka ji ana sallama bari na je na gani. Shi kuwa haɗa fuska ya yi. Ina shigowa na ji tsayuwar mota. Rabu da su, nema suke yi su hana ni sakewa da matata. Idan kuma za ki wurinsu ki bar ni ne kamar ɗazu shi kenan. Kada a maimaita fushin ɗazu sai ta ɗan tsaya amma hankalinta yana kan masu sallamar nan. Shi kuwa riƙo hannunta ya ce ni faɗa min tunanin me kike yi daga fitata masallaci? Ko duk ni ne ba kya so na yi nesa da ke? Ta girgiza kai a hankali tana murmushi. Tunanin abin da zan dafa mana nake yi. Fuskar sa ya yi alamun bai ji daɗi ba. Ba fa ke kaɗai ba ce idon kuka zan yi miki ni ma. Yanzu daga jiya har yau ban sa kin ji a ranki ba kya so na yi nisa da ke kamar yacce kika yi min ba. Ta kuma gyaɗa kai za ta yi dariya. Amma da gaske rabin hankalinta yana falo, inda ake ta doka sallama. Kwal Ishaq ya janyo ta da sake wallahi. Ni kin sa komai nawa ya canza shi ne za ki ce min ke ba haka ba. Zo a sake salon karatu. Sake sallama aka yi daga kurkusa aka ce amarya fito kin yi baƙi. Ta soma ƙoƙarin ƙwacewa daga jikinsa ya riƙe ta har mai maganar ta ƙaraso ƙofar kicin ɗin. Mami ce ta yi turus da ganin yanayin da suke. Kunya ta rufe ta sai kuma ta basar don ta san yana sane ya yi hakan. Asma'u ji ta kamar ta shige ƙasa kawai. Kwal Isa kuwa da biyu ya yi don ya gane muryar ƙanwarsa. Ita bata koma ba shi kuma yana riƙe da Asma'u da rabin jikinta ke manne da shi. Asma'u ta daure ta ce anti Mami ina wuni. Kafin ta amsa ya ce ƙanwata ce fa kike ce mata anti. Ya koma yana kallon mamin. Ke kuma Allah za mu yi faɗa da ke sai ku yi ta zuwa haka ake yi. Mami ta ɗan yi dariya tana hararsa. Ga yadda Asma'u ta yi kamar za ta yi kuka sai ma ta bata tausayi. Don Allah yaya ka sake ta ta zo ta gaisa da baƙin nan. Waɗanda suka zo min ne daga Jos ka san gobe za mu koma. Ya sake rungumo Asma'u idonta har ya ciko da ruwa. Mami ta kuma cewa wallahi yaya ita kake ba wa kunya kada ta saka maka kuka. Ya ɗago haɓarta hawaye har ya soma saukowa. Matar Jiƙamshi wai kina jin kunya meye na kukan kuma? Kai ta ɗago don tana buɗe baki ta san kuka ne zai ƙwace mata. Yau ta gama jin kunya a wurin Jiƙamshi. Sai ya share mata hawaye da yatsunsa yana wani bi a hankali. Ya kalli Mami da ke aikin dariya. Tunda kika sa min mata kuka zan rama ne. Ba za ki koma Jos ba sai mijinki ya biyo sahu. Mami ta ce yana gari in faɗa maka ƙafata ƙafarsa. Ga abinci na dafa da kaina na kawo wa amarya ka taimaka ka ba mu aronta. Yanzu za ta dawo Jiƙamshin matarsa. Yau kan Asma'u ta yarda ƙila halin 'yan gidansu ne irin wannan rashin jin kunyar. Ji yacce suke yi kamar ba manya ba, hirarsu ma ƙara kunyata ta take yi. Ta samu da ƙyar ya sake ta ta fice daga kicin ɗin ta bar su. Ya bi Mami da harara ita kuwa tana dariya. Tana zuwa falon ta tarar da Asma'u ta sake tana gaisawa da baƙi har tana cewa bari ta kawo musu lemu. A zuciyar Mami godiya ta yi ga Allah da ya kawo wa ɗan uwanta sanadin farin ciki a rayuwa. A yadda ta kula da son da suke yi wa juna auren shi ne abin da ya fi dacewa da su. Sun so su bari kallon baya ya sa su hana yayansu jin daɗin rayuwarsa. Ta yi murmushi. Babu inda Allah baya sanya soyayyar bayinsa. Allah ya ba su zaman lafiya shi ne addu'ar ta gare su. Da yake ta san halin ɗan uwan nata ana la'asar suka bar gidan. Yana ɗaki duk an takura shi har abincin da Mami ta kawo Asma'u ta zuba masa ta kai masa kafin baƙin su tafi ya ce ya ƙoshi. Ta ce ko yana so ta dafa masa wani abun nan. Nan ma ya ce a'a yana jiran baƙin su tafi sai su ci tare saboda ta ce ba za ta iya ci a gabansu ba. Daɗi ta ji yacce yake nuna mata kulawa tana fatan Allah ya sa su ɗore a haka.
Suna tafiya ta tashi da sauri za ta je ta kirawo shi ya fito ko ɗayan falon su zauna, sai ta ji sallamar mai gadi. Ya ce baƙi ne a bakin gate, 'yan mata su uku. Asma'u ta ce ya shigo da su. Ai kuwa ta ga 'yan mata, su uku ne da za su yi sa'anni da Bilkisu. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.